Kano a Sheikh Dr. Sunusi Abdulkadir, ina maimaita muku sallama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na da wani ɗan uwa fuskar kamar kwakuwa, ga alama tafiyayya ya zo, kuma ga alama sharifi ne daga cikin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya gabatar da 'yan kalmomi to akan hatimar maulidin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To duk maulidan da aka yi a baya da wanda za a yi a gaba, in dai akan manzo Allah ne, fiqhun maulidi shine magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an zo matsala ta maulidin na ma'aikin Allah, ba farillan alwala ko sunnonin alwala ko mustahabban alwala ko wasu abubuwa ake karanta da suka shafi sallah ko azumi ko zakka ko hajji, duk da muhimmancin su, magana Annabi Muhammadu ake yi sallallahu ta'ala wasallam alaihi wa alihi. Abin da ya shafi rayuwarsa, samuwarsa, rayuwarsa, ƙoƙarin da ya yi cikin shimfiɗa wannan addini, tsananin tsayuwa irin tasa har wafatinsa, koyi da shi a cikin wannan rayuwar, magadansa waɗanda ya zama wajibi mu yi musu wila'i, wa maɗauka tutarsa daga 'ya'yan ɗakinsa zuwa waɗanda suke tare da su da sahabbansa sallallahu alaihi wa sallam. Yana akan zakka ko hukuncin rabon gado ko abin da ya shafi magana aure, tashi nake in yi sallama ban maulidin sai in tafiya. Sai ce wannan karatun ake so, sai a biyo mu makaranta, sai mu faɗa abin da malamai suka faɗa a kai gwargwadon abin da muka sani. Abin da mu sani ba, alhamdulillah ga kabara, sai mu miƙo ta kabara ko mu miƙa makwarari ko mu miƙa gidan mu na shan lazimi, shikenan sai a yi mana bayani. Amma fikihun maulidi, ina maimaitawa, sha'anin sayyidina Rasulullahi ake tattauna. Shi ko ma'aikin Allah, in za ka tattauna rayuwarsa, to wannan uslubin da yanzu aka yi mun shi ya fi faranta min rai sama da komai, shine shimfiɗa wannan tutocin na wayannan la'anannun ƙasashen guda biyu da na fita kansu. Shi nake kamar kan ƙaraso mimbarin, wallahi in ja in tsaya a nan, Allah da ma'aikin Allah su shaida mun na bi na ja na tsaya akan tutar Isra'ila, la'ananniyar ƙasar da yau ta ɗaga tutar yaƙar musulunci. Gani nan ina macin ta kan wannan tutar, kamar ma'ana ina maci ne ta kan fuska da hancin wannan shugaban nasu la'ananne, wanda kwanaki yake cewa wai a Sayyid Qa'id, shugaban ƙasar Iran da kuma shugaban musulunci ne gaba ɗaya, shine a Sayyid Khamenei, wai yaƙin ba zai ƙare ba sai ya ga bayansa ya kashe shi. Ba ka yi faɗa ba? To yau ga wani daga cikin 'ya'yan Sayyid Khamenei yana bi ta kan fuskarsa ta hancinsa a nan Kano, a unguwar ƙofar gidan mai martaba sarki. Ba abin da ya fi mu wannan daɗi. Kuma zan gaya muku wata magana, daga ita zan rufe in sauka. Na ji daɗi da aka kawo wannan taron wannan ƙofar gidan mai albarka, gidan Dabo, gidanmu da muka gaji gidan ta tsatso ta haihuwa. Ba wanda ya kai sarakunan Kano kishin addini a tarihin sarakunan musulunci da ake da su a arewan Najeriya. Shi yasa Shehu Usman ya bawa Malam Dabo tuta, ya bawa Malam Usman tuta. Sarkin Kano Sulaimanu da ya riƙe tutar musulunci, Sarkin Kano Sulaimanu tsananin zamansa gwarzo ne a da'irar Shehu Usman ta sa aka ɗau wannan tutar aka bashi. Sarkin Kano kakanmu Ibrahim Dabo ya gaje shi. Ibrahim Dabo ya ƙarar da rayuwarsa ne cikin bin Allah da ma'aikin Allah. Ya ƙarar da rayuwarsa ne cikin kishin ya ga asarin ma'aikin Allah, ya bi wannan asarin cikin kafa wannan garin mai albarka, har ta kawo kan sarkin Kano Abdullahi Bayero, Allah ya ƙara masa karamar lahira da shi da wanda na ambata. Sun bi Allah, sun yi riƙe ɗariƙun sufaye, sun yi riƙo da tafarkin ma'aikin Allah da kishin 'ya'yan ɗakin ma'aikin Allah. Wannan ce ta sa da da'awar Malam Ibrahim Zakzaky ta zo nan Kano, sai bata sha wuya ba, ta samu karɓuwa a hannun Kanawa, domin Kanawa dama 'ya'yan sarkin Kano Ibrahim Dabo ne, 'ya'yan sarkin Kano Sulaimanu, 'ya'yan sarkin Kano Abdullahi Bayero. Waɗannan sarakunan da abin da Madaba ta haifar na fikihun malikiya da karantar da ilimin addini, jami'a da babu kamata, da abin da Salaga ta haifar na sufanci da ɗariƙar Tijaniya a duka waɗannan biyun da na faɗa, da ƙaruwar lahi kabaran nan da Malam Umar Kabara ya shimfiɗa ta har ta zo kan Shehu Malam Ibrahim na tsugune, Har sarkin yaƙi malamin mu Shehu Muhammad Nasir Kabara qaddasallahu ta'ala sirrahu radiyallahu anhu ya karɓi asirin a hannun waɗannan, ya zauna ya karantar da mu soyayyar 'ya'yan ɗakin ma'aikin Allah, da irin abin da ni kasatan na kwankwada a hannun Malam Kabara, da kuma abin da kasatan kasatul khasi nake banta da shi daga Maulana Shehu Abdul Anwar Sheikh Ali Harazimi, wanda daga gidansa nake. Ba wani abin da zaka kawo shi Kano ya zama na soyayyar Ahlul Baiti ne, ya zama an amshe shi a wani guri sama da Kano, ba zai yi wallahi. Ba inda ake son manzo Allah irin Kano a faɗin ƙasar nan, a faɗin Afirka. Na faɗa zan maimaita, ni in ka ɗauke mun Madinatul Rasul saboda wanda yake kwance a cikinta da irin asirin cikinta, zan ce ma ƙasa ta biyu ba dan ba dan ba dan ba, sai in ce ma Kano ce. To idan za a yi taron jaddada soyayyar ma'aikin Allah da 'ya'yan ɗakin ma'aikin Allah, la siyama sayyidatu nisa'il alamin az-zahra'i al-fadimatu allati man nalaha nalul ula wa sudati, balle al-hasanaini al-azimaini sharifaini al-akramaini, wanda ma'aikin Allah ya ce waɗannan al-Hasan wal Husaini sayyida shibabu ahlul jannati, sai ya ce wa abuhuma Ali dan Abu Dalibi kenan, al-Karraru man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu. To manzo Allah ya ce wa abuhuma khairun minhuma. To idan za a kyankyashe kwan wannan tafiyar, ai a nan gidan ya kamata a kyankyashe shi. Saboda haka ina roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ƙara mutanen Kano basira da fahimtar karɓar wannan da'awar ta Malam Ibrahim Zakzaki. Ba wani abu ne a cikin ta wallahi. Ni zan rufe da a tauhidi, ba malike ne ni a mazhaba. Jiya nake gaya wani ɗan uwa ɗaki na, na ce wai baka mamakin ga Imamu Ja'far Sadiki, amma nake bin Imamu Maliku. Ja'far Sadiqin na bari na kama Maliku, inda Ja'far Sadiku akwai wani abu ne ma tukunna balle a kawo Maliku. Amma wallahi Malikiya nake, kuma da dalilai mabambanta da sai mu kwan mu wuni wata da ku anan ina gaya muku ba su kare ba, na abin da na riƙa a matsayin guziri na tsaya a mazhabar Malikiya. Yanzu ina kan suluki na sufanci, ni batijani ne, almajirin Shehu Ahmad Tijani, muqaddami, shehi, shehun ma akbaru, wanda ba wani izini na ɗariƙa Tijani wanda ban da shi. Kuma ba Ibrahimiyye ne ni dan faida, wannan dai faida da ake zagi, amma ta gaskiyar ta daidai din irin ta Shehu Ibrahim Kaulaha ta sosai din akan ta nake. Almajirin Shehu Ali Harazimi ash-shahidul mahabbati, wanda ya narkar da mu, ya gurguzar da mu, ya kunkusar da mu a cikin san annabi. In mun tuna dama ba mu manta ba, ma'aikin Allah ba ma tuna kowa in ba shi ba. Saboda haka da kuka kugen kiran haɗin kan musulmi ƙarƙashin jagorancin ma'aikin Allah da Sayyida Fatima da Imam Al-Hasan da Imam Hussein da Imam Al-Dan Abu Talib da Isna Ashara a'imma, sai na zama ni ne farkon wanda ya ce muku na miƙa muku hannu da tafi. Ga dokta nan yanzu na kawo masa Sharif Habibu dan Shehu Abba Habu Katsina, dandazon muƙaddimai da ƴan uwa sharifai da nake zaunar da su in gaya musu wannan harkar su karɓe ta da kyau, su ruguntsime ta da ɗariƙar Tijjaniya da wannan harkar, da ɗariƙar Ƙadiriya da wannan harkar daidai ne. Abin da sa na ce a sa live, so nake wani muƙaddami daga muƙaddaman ɗariƙun sufaye ya ce min abin da ka faɗa ba daidai ba ne, sai in ce gwani ya bani filinsa a gidan rediyo ko talabijin, sai mu tattauna, sai mu ji shin ni ne akan daidai ko kuma wancan ne akan daidai. Ba kwanan nan wani ya ɗage ba ya ce manzo Allah ba hasken Allah ba ne, muka ce masa Annabi Muhammadu hasken Allah ne, hasken Allah ne, hasken Allah ne. Na siyi debate ɗin da muƙabalar, ya zo mu tattauna, mu tattauna ya gane Annabi Muhammadu hasken Allah ne. Abinda kawai ake so a gane, ba Allah jiki ba ne haske. Ya so ya halicci Annabi Muhammad ya gutsari jikin nasa na haske ya ce zama Annabi Muhammad, ba haka ba ne, wannan shirka ce. Amma dai Allah Tabaraka wa ta'ala farkon abin da ya fara halitta shine hasken Annabi Muhammad, shine farkon samuwa, kuma daga haskensa ne aka samar da sammai da ƙasai da kaza da kaza da kaza. Da sammai da ƙasai ba su zama Annabi Muhammadu ba kuma har yanzu. Yanzu in na kafe na ce ni ne Annabi Adamu nan da Allah ya zauna ni aljanna ni da matata Hawwa, za ku yadda? To daga ina na samu asali? To ba shi kenan, makaratun ya fita fili. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.